Cikin halittun Allah sarki na yana da gudu ya wuce iska ne a tunanina. So sanyi ne mai sa kakkarwa a cikin rana. So zafi ne idan masoyi bai yi dace ba. Aljanu na yi, ɗan adam na yi, dabbobi na yi, dutse ma na yi, bishiyoyi na yi. Ku yi bincike ku gane zance na ba ƙarya ba. Ƙarshen zance so ya zarce tunani gun kowa. Jarumai a fagen su akwan a tashi yakan iya kokawa. Wanda ya dace fage na so tabbas zai darawa. Wanda bai dace ba dole ya rame ko da bai so ba. So bai san mai zumuɗi, sannan bai san mai kauɗi. So ba ruwan kuɗi, ba a sai da so ba wai ba. A maza mata akwai masu canza so tamkar riga. A cikin akwai ɗan gare kai har ma ɗan riga. Ba sa gina soye karko tamkar ɗaurin ganga. Mai ruwan ido so tabbas ba zai zama jarumai ba. Kullum canji yake yi, kuka wata rana zai yi. Domin halin da ya yi ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Yawan surutu wasu akon a tashi zai kwalla. Wata rana wanda yake ba labarin shi zai masa illa. Yana ji yana gani abokinsa zai sa shi jalala. Zai karɓi masoyinsa ko da ya so ko bai so ba. A cikin mazan mu da mata halin mu ya bambanta. Wasu so sun yi masa gata, wasu sun sa ya muzanta don suna yin shi da ƙazanta. Abin da yake ban mamaki a fagen so har na yi kuka. Kaga mai son ka da waninka a kwana a tashi sai ya guje ka. Kana ji kana gani ya zuciyar shi ya canza ka. Ba zato ba tsammani ya ma ban kwana ko baka so ba. So ba abinci ne ba, kuma ba ruwan sha ne ba, kuma shi ba iska ne ba, so shi ba zafi ne ba. Duk wanda yake soyayya makaho ne ƙarshen zance na. Domin ko ba ya gani cikin dare safiya har rana. So ba ruwan shi da kyawu wanda yake zai gane batuna. Duk wanda yake soyayya don Allah kar ya cinye amana. Shi masoyi ɗan lele ne musa haƙuri a zaman mu da juna.